Komawar ɗan wasa Alvaro Carreras zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid daga Benfica yana kan matakin ƙarshe, tare da kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2030 da kuma ƙari zuwa Yunin shekarar 2031. Rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasan ya ƙi amincewa da tayin ƙungiyoyin Ingila guda biyu wanda suka yi masa, inda ya bayyana son komawa ƙungiyar ta gasar La Liga. A nan kuma, a wani furci da ya Rio Ferdinand akan komawar ɗan wasa Victor Gyökeres zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a matsayin babban mataki ga rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa. Rio Ferdinand ya ce, tare da girmamawa, gasar League ɗin ƙasar Portugal gasa ce mai kyau sosai, amma ba ta ɗaya daga cikin manyan gasanni masu zafi da tsanani a duniya. Idan ya rattaba hannu a ƙungiyar Arsenal, dole ne ya tabbatar mana da cewa wane ne shi. Ya ƙara da cewa dole ne ya nuna hazaƙa fiye da yadda yake yi a yanzu domin tabbatar da wane ne shi. Rio Ferdinand ya ƙara da cewa har yanzu bai samu nasara a wata babbar gasa ba tukunna. A nan kuma an bayyana manyan ƙungiyoyi kamar Manchester City, Paris Saint-Germain da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal dukkansu za su yi zawarcin ɗan wasa Rodrigo idan ɗan wasan ya tabbatar da cewa zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba za ta nemi wani ɗan wasa akan maye gurbinsa ba idan ya bar ƙungiyar. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Rodrigo de Paul ya ce e ga tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami akan kwantiragi na shekaru 2 bayan ya ƙi amincewa da sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta yi masa ta yi. An bayyana cewa ɗan wasan yana iya koma ƙungiyar ta Inter Miami domin haɗuwa da Lionel Messi a matakin club. Duk da haka, kwantiragin Lionel Messi a ƙungiyar ta Inter Miami ya ƙare, amma ana kan tattaunawa akan sabuntawarsa. Haka zalika, a nan ma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray ta amince ta biya euro miliyan 75 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli akan sayan ɗan wasa Victor Osimhen. Yanzu dai an bayyana cewa ƙungiyoyin guda biyu suna tattaunawa tare da neman cimma matsaya akan tsarin biyan kuɗin cinikin ɗan wasan gaban. An bayyana idan Osimhen ya koma Turkiya akan yarjejeniyar dindindin, yana da kwantiragin shekaru 5 har zuwa Yunin shekarar 2030 tare da albashin euro miliyan 15 tare da ƙari na euro miliyan 3 a kowace shekara. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba za ta saurari dukkan wani tayin ba da aro ko kuma neman saye a kan dindindin a kan matashin ɗan wasan gabanta Gonzalo Garcia ba. Ana sa ran ɗan wasan zai ci gaba da zama a kulab ɗin na Real Madrid a wannan matakin da yake tare da koci Xabi Alonso. An bayyana cewa yana matuƙar farin ciki sosai da ɗan wasan.